Na Fadimatu ‘yar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ya ce duk wanda ya ƙaunace ni, ya so ni, ya so su, ya so iyayensu, ɗan aljanna ne. Ashe kaga dole ne ka cusa ma 'ya'yanka son iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su ji suna ƙaunan Sayyidina Ali, suna girmama lamarin Sayyidina Ali, suna ganin girman Nana Fadimatu, suna girmama 'ya'yansu Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein. Wannan shine cikar soyayyar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mutumin da ya so Sayyidina Ali, manzan Allah ya ce da soyayya ta ya so shi, wanda ya ƙi shi da ƙiyayya ta ya ƙi shi. Yana cewa man kana ana maulahu fa Aliyu maulahu, in ji manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka in ka zurfafa ka tafi ma, babu yadda za ka yi ka raba Sayyidina Ali da manzan Allah. Wallahi ba yadda za ka yi. Saboda cikin sahabban manzan Allah babu wanda ya samu irin abin da Sayyidina Ali ya samu. Sayyidina Ali na farko za ka same shi ƙanin manzan Allah ne, jininsu ɗaya. Mahaifinsa da mahaifin manzan Allah iyayensu ɗaya ne. Kaga ƙani ne na manzan Allah, ‘'ya'yan maza suke da manzan Allah. Mahaifin manzan Allah Sayyidina Abdullahi. Mahaifin Sayyidina Ali, Ali a Abi Ɗalibin. Wanda duk mahaifinsu gaba da Abdul Muttalib shine mahaifinsu. Kaga anan shi ƙani ne na manzan Allah. Na biyu almajirin manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na uku sahabin manzan Allah ne. Na huɗu kuma shi sirikin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na biyar shi ne ainihin mahaifin Sayyidina Hassan da Sayyidina.